Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Litinin 1 ga watan Zulƙada na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 19 ga watan Mayu na shekara ta 2026 miladiya. A cikin labaran za ku ji cewa magoya bayan Nasiru El-Rufa'i sun gudanar da zanga-zanga a shadikatar hukumar DSS da ke Abuja. Kotu ta ƙi janye hukuncin da ta sa na koma tsohuwar minista Sadiya Faruk. Ƙungiyar malaman jami'a sun yi gargaɗin tafiya yajin aiki a karon rashin cika musu alkawari na shekarar 2025. Amurka ta dakatar da kai hari zuwa ƙasar Iran. Sunana Fatima Usman ɗauke da labarun. Magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i sun gudanar da zanga-zanga a shadikatar hukumar DSS da ke Abuja domin ci gaba da tsare shin da suke yi. Masu zanga-zangar sun haɗa da 'yan uwansa da sanata mai wakiltar Kaduna ta tsakiya Lawal Adamu Usman da sauran magoya bayansa, inda suke kalubalantar jami'an tsaro da tsare tsohon gwamnan ba bisa ka'ida ba. Kamar yadda suka bayyana, sun ce an tsare El-Rufa'i a ofishin ICPC ba tare da wani dalili ba. Waɗanda suke zanga-zangar sun nuna damuwarsu ne akan yadda ake tsare da El-Rufa'in har na kwana 91, kuma sun bayyana cewa an hana shi zuwa duba lafiyarsa da kuma hakan yana cikin take haƙƙin ɗan adam. Ɗaya daga cikin matan El-Rufa'i, Asiya, da take bayyana wa manema labaru a bakin harabar DSS, ta ce su iyalansa suna cikin zulumi da tsoro akan yadda jami'an tsaro da suke yi musu yawan bincike. Tsohon gwamnan tun a farko ya bayyana a gaban mai shari'a Joyce Abdulmalik na babban kotun, wanda ta bada belinsa da kuma ajiye maganar har zuwa ƙarfe 1 na rana. Haka shi ma yaron El-Rufa'i, Bello, kuma wanda yanzu haka ɗan majalisa ne, ya ce tsarin da aka bada na belin El-Rufa'i abu ne mai wahala a iya cika shi, kuma duk ana yin shi ne domin siyasa. Babban kotun da ke Abuja ta sanya ranar 26 ga watan Mayun nan domin zartar da hukunci akan karar da ake tuhumar tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekarar 2027. Mai shari'a Lifu ta sanya ranar yanke hukuncin bayan sauraron dukkanin ɓangarorin akan karar da aka shigar, duk da cewa an bayyana sunan shugaban alƙalan ƙasar nan a cikin wanda zai kare kansa a ƙarar, tare da tsohon shugaban ƙasan Jonathan da ke buƙatar a yi watsi da ƙarar. Ita ma hukumar zaɓe tana cikin ƙarar, amma bata turo wanda zai kare ta a wajen da ake gudanar da shari'ar ba. Duk da cewa shugaban alƙalan da Jonathan sun buƙaci wanda ya shigar da ƙarar da ya faɗi nawa yake so a biya sa, wanda aka ce wani lauya ne mazaunin Abuja, wanda ya shigar da ƙarar yana ƙalubalantar Jonathan akan cewa in har ya yi nasarar lashe zaɓen shekarar 2027 zai yi shekara 4 akan mulki, wanda ya wuce adadin shekarun da shugaban Najeriya ya kamata ya yi a ofishinsa. Tun da farko dai Jonathan ya yi shekaru 6 a kan mulki, yanzu in ya ƙara 4 zai zama ya yi shekaru 10 kenan. Mai shari'a Lifu ta bayyana ranar da za a yanke shari'ar akan ƙarar. Babban kotun da ke Abuja ta kare izinin da ta bada akan kama tsohuwar ministar ayyukan jin ƙai Sadiya Umar Faruk akan tana da hannu a zambar dala miliyan 1.3 da kuma naira miliyan 746.7. Mai shari'a Jude Onyegbozi Ya bayyana cewa izinin da kotun ta ba da na kama tsohuwar ministar a ranar 16 ga watan Afrilun shekarar 2026 yana nan. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC take tuhumar Sadiya Faruk tare da Bashir Nura Alƙali da Sani Nafi'u Muhammad akan laifin zambar kuɗi da karkatar da kuɗaɗen al'umma. A lokacin da aka dawo zaman kotun, lauyan EFCC Rotimi Jacobs ya bayyana wa kotun matsalar Sadiya Faruk bata halarci gaban kotu ba, kuma bata bayyana dalilin rashin bayyanarta ba. Mai shari'ar ya ƙara da cewa izinin da kotu ta ba da na kama ta yana nan, kuma alƙalin ya ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 8 ga watan Yunin shekarar 2026. Ƙungiyar malaman jami'a ta ƙalubalanci gwamnatin tarayya akan ta gaza cika alƙawarin da suka yi da ƙungiyar a shekarar 2025. Bayan wata 5 da duka ɓangarorin suka sanya hannu akan ƙoƙarin dawo da martabar karatun jami'an ƙasar nan. Ƙungiyar ta ASUU ɓangaren Abuja ta ce duk da cewa ministan ilimi Tunji Alausa ya bayyana cewa an cika alƙawarin, har yanzu malaman gwamnatin tarayya da na jihohi suna fama da rashin biyan su kuɗaɗen sallama da ƙarancin albashi da rashin biyan su kuɗaɗen fansho da sauran wasu haƙƙoƙin jin daɗin su. Kodinetan ƙungiyar ASUU na Abuja, Adamu Al-Abdullah, a lokacin da yake ganawa da manema labarai a jami'an da ke jihar Nasarawa, ya yi gargaɗin cewa rashin cika alƙawalin da gwamnatin ta yi zai iya kawo ƙungiyar ta tafi yajin aiki sai baba ta gani. Haka kuma ƙungiyar ta ƙalubalanci gwamnati akan yin watsi da maganar alƙawarin da duka ɓangarorin biyu suka yi a lokacin zaman su. Sun kuma ƙyale jami'an da su ci gaba da zama kara zube. Jam'iyyar ADC ta tantance sama da mutane 70 waɗanda suke neman takarar gwamna a zaɓen fidda gwani na shekarar 2027, inda aka gudanar da tantancewar cikin gaskiya da adalci. Tantancewar ya gudana a Abuja, wanda ya jawo hankalin 'yan takarar da suke jihohi da suka haɗa da Adamawa, Delta, Benue, Zamfara, Plateau, Bauchi, Jigawa, Lagos, Nasarawa da kuma jihar Rivers. Shugaban kwamitin kula da harkokin al'adu da tsare-tsare akan tattalin arzikin ƙasa na Majalisar Dattawa, Muhammad Onawo, ya bayyana tantancewar an yi shi ne cikin tsari da gaskiya da kuma adalci. Kamar yadda ya faɗa, ya ce membobin da suka gudanar da tantancewar sun yi shi ne cikin ƙwarewa da kuma gudanar da binciken takardun 'yan takara da kuma yin tsari yadda ya kamata. Ya kuma yi gargaɗin cewa rikicin da jam'iyyar ta ADC ta tsinci kanta a ciki ya kawo wa jam'iyyar samun ƙarin magoya baya a faɗin ƙasar nan. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yada labaranta a jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Dakarun sojin ƙasar nan da haɗin kan dakarun ƙasar Amurka sun kashe 'yan ta'adda 20 a wasu hare-hare da suka gudanar a jirgin sama a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Daraktan yaɗa labarai na dakarun sojin, Major Janar Samaila Uba, ya bayyana haka. Ya ce an gudanar da hare-haren a jirgin sama domin lalata maɓoyar 'yan ta'adda da kuma hana 'yan ta'addan samun walwala a inda suke. Ya ce an gudanar da hare-haren ne a garin Matele da ke jihar Borno bayan samun wani labarin sirri da aka samu daga ƙwararrun masana akan zirga-zirgar 'yan ta'addan.
Uba ya ce 'yan ta'addan da suke damun al'umman ƙasar nan da kawo rashin kwanciyar hankali a ƙasa, za a yi ƙoƙarin zaƙulo su a duk inda suke, kuma da yardar Allah za a yi nasara a kansu, inda ya ƙara da cewa a yanzu babu wani zaman lafiya ga 'yan ta'adda a duk inda suke a faɗin ƙasar nan. An yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi ƙoƙarin kawo ƙarshen waɗanda ake tsare da su a gidajen yari na dogon lokaci ba tare da an yanke musu hukunci ba. Cibiyar kula da harkokin shari'a ta ECOWAS ta baiwa Najeriya wata 6 da ta miƙa mata rahotannin ci gaba da aka samu na yawan adadin waɗanda ake tsare da su ba tare da an yanke masu hukunci ba da kuma yawan waɗanda aka sake su ko aka tsare su. Kamar yadda aka fitar a ranar 15 ga watan Mayun shekarar 2026, an bayyana cewa bai kamata kotu ta ci gaba da tsare mutum ba ba tare da an yanke masa hukunci ba, inda irin haka yana kawo cunkoso a gidan yari, kuma yin hakan ya saɓa wa tsarin hukumar kare haƙƙin ɗan adam. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dakatar da shirinsa na kaiwa ƙasar Iran hari bayan samun kira na waya daga ƙasashen Qatar, Saudi Arabia da kuma ƙasar Dubai. Shugaban ya bayyana haka ne ta shafinsa na yanar gizo, inda ya bayyana cewa ya yi shirin kai harin ne a yau Talata, amma an bayyana masa da ya dakata saboda ana nan ana gudanar da ƙwararren maganar sulhu tsakanin ƙasar Amurka da ƙasashen da suke Gabas ta Tsakiya. Shugaban Amurkan ya bayyana cewa sarkin ƙasar Qatar Tamim bin Hamad Thani da na ƙasar Saudi Muhammad bin Salman da na kuma ƙasar Dubai Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan suka buƙaci da ya dakatar da kai harin. An sanya 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Super Eagles a rukuni na ɗaya a wasan neman cancanta na zuwa cin kofin nahiyar Afirka da zai gudana a shekarar 2027. Taron jadawalin, wanda zai gudana a shedikwatar hukumar wasanni na ƙasar Egypt, an ce Morocco da Senegal da Algeria da Egypt sai kuma Cote d'Ivoire da kuma Tunisia su ma suna cikin jerin ƙasashen sahun farko. An bayyana cewa ƙasashe 48 za su halarci gasar neman cancanta na zuwa cin kofin nahiyar Afirka, wanda ƙasashe uku za su ɗauki nauyin wasan da suka haɗa da ƙasashen Kenya, Tanzania da kuma Uganda. An ce ƙasashen biyu wanda suka fito a kowane rukuni su za su samu damar zuwa wasan, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Yuni zuwa ranar 17 ga watan Yuli shekarar 2027. Ƙarshen cikakkun labarun kenan. A madadin wanda ya tace muku, Muhammad Tukur, Fatima Usman da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.